San Afghanistan ba a musu mulkin mallaka, ba a taɓa yi ba, ba kuma za a yi ba. Duk zaman Amerika da kaga ta yi, wallahi tana son ta gudu, kamar yadda Rasha ta gudu. Ba Rasha ta fara yi ba, Ingila ta fara yi. Ana cikin yaƙi, ana cikin yaƙi, Turawa suka ga wuta ta yi wuta, Turawan Ingila suka ɗaga farar tuta suka yi saranda. Amma kwamandan Afghanistan bai yadda da wannan saranda ba. Abin da ya ce, aje a tambayo su me ya same su, me ya faru, abincinsu ne ya kare ko makami, mu taimaka musu, dan mun fara yaƙi wallahi sai mun gama. Yawo. Kuma sai da suka gama ɗin, duk suka kashe su kaf, sai mutum ɗaya. Ina jin kila ma an bashi ne don ya kai labari. Me ya ba su wannan? Musulunci. Kuma wannan shine ba a so ya ci gaba. Shi yasa yanzu da suka dawo, su kafirci suke yaƙa. Sun gama da wancan manyan kafiran, amma a lokacin Amerika ta taimaka musu, don Amerika ta yi musu training har su Usama bin Laden. Saudi Arabia ta biya, da yake Saudi Arabia a hannun Amerika take har yau, sai abin da ta gaya mata. Waye kafa Saudi Arabia ma? Turawan Ingila da taimakon sojojinsu da suke Masar da sauransu. Yanzu Amerika ta karɓe. Shekarun baya na karanta John Parkin, malam, idan ka samu da John Parkin, yana dan a website. Akwai littafai da ya rubuta, ɗaya daga ciki Confession of an Economic Hitman, Confession of an Economic Hitman. Yana cikin manya-manyan mutane na wato masu leƙen asiri na Amerika, wanda ba abin da Amerika za ta yi a wasu ƙasashe sai da hannunsu. Irin yadda ta shirya ma Saudi Arabia yadda za ta riƙe ta taimata mulkin mallaka a wannan zamanin, da shi da hannun shi a ciki. John Parkin littafi ya rubuta, har ya yi babi biyu akan wannan, yadda shirin da aka yi ma Saudi Arabia. To kuma abu ya kan kama. Dan ni dai na je wani aikin haji shekara 3 kenan ko 4, sai waɗansu 'yan Makka suke tsegunta min, gwamnan Makka ya rufe makarantun Ƙur'ani fiye da 400 da da'awar cewa ba Larabawan Saudi Arabia sai 16 'yan Saudi Arabia Laraba da suke kura nan, duk wasu ne baƙaƙen fata. Wannan ba hujja ba ce, ya faɗa ne kawai. Suka ce rikici ya shiga tsakanin shi da ministan ilimi. Ministan ilimi ran shi ya ɓaci, dama yana da ciwon hauhawa jini, ya tashi ya mutu. Wannan ya tuna min da abin da na karanta a nan Najeriya. Aisha Umar Yusuf, matar shugaban Trust, jaridar Trust, ta rubuta wani article. Tana da ƙoƙari ƙwarai da gaske, don suna da wata jarida ma, Muslim World View. Kamar yadda take gaya min, wani babba, me na ku na sa wani Muslim World View, wai su ba su yadda ma da sunan ba. Musulmi ba yi da ƙarfin halin ma ya nuna shi musulmi ne, ya lalace, ya samu rauni saboda ba imanin, ba waɗannan akhlaq da muke magana a kansu. To ita ta rubuta lokacin da Sultan abin Abdullah, Almalik Abdullah ya zama shugaba bayan mutuwar Fahad, ta rubuta buɗaɗɗiyar takarda zuwa ga Sarki Abdullah, an open letter, aka buga ta a Weekly Trust. Ina da ita a aje. A ciki tana musu kira cewa kar ku saurari, ku ne za ku kare musulunci, kar ku saurari Amerika da Turawan nan, dan duk abin da kuka faɗa ba sauraron ku za ku yi ba, sauraron su za su yi ba. Duk sun ɗauka 'yan ta'adda 'yan Saudi Arabia ne. Ke yasa waɗanda ake da'awar wai sun sa bam a 9/11 cewa 'yan Saudi Arabia ne. Ni na karanta wani littafi, Stranger Than Fiction, har da hotunan su, amma kuma suna nan da rai, ƙarya aka yi musu. To shine take cewa ku dai ku tsaya ku taimaka ma musulunci. Na ji an ce an cire ayoyin jihadi a cikin manhajar karatun Saudi Arabia don kada a haifar da 'yan ta'adda. Kuma muna jin waiwai, ina fata ba da gaske ba ne, cewa an ce a kulle makarantun Alkur'ani saboda a nan ake kyankyashe 'yan ta'adda. Ni kawai ina jin wannan labarin sai na tuna da wannan.
Abin da ya faru kenan, saboda mulkin mallaka ya kai haka. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da suka ce za su lalata su, su ɗauki 'ya'yansu kai su, su aje su, su yi musu tarbiyya a can wajensu. To yanzu ya wuce wannan ma, har an buɗe wata makaranta ta haɗa maza da mata, wadda ita ce farko a Saudi Arabia. Ana nan an kafa ta a, ina jin a Riyadh ne ko a Riyadh. Kuma a nan Najeriya suna nan suna mana wannan da sisar. Akwai wani shiri wanda yake ake a ɓoye, ba wai a ɓoye ba, sai wanda suka sani. Ni ma dalili ne na sani. Wai wani shiri ne, YES sunan shi, YES Youth, YES, Youth Educational Study. America ce take biyan kuɗi wajen dala dubu, na manta dubbannin dalolin, yana nan dai ina da takarda a kai, don babban ofishinsu na Kaduna. Kuma a cikin wannan tsarin an riga an ɗau samu waɗansu, an ɗebe su daga Kano sun yi wannan. Ba course ba ne, za a zaɓi yara na 'yan secondary school hazikai, sai an tace a kai su America su shekara guda. Ba karatu za su yi, za a dinga kai su a haɗa su a cikin wani gida, a cikin iyali su zauna, a kai su nan, a kai su nan, wai saboda a yi musu girka, wai su fahimci tsarin yadda ake shugabanci, su fahimci yadda ake juriya ga wanda yake ya saba ma abin ra'ayinka ko kuma addininka. An yi wannan abu, akan tafi da yaran ne da malamansu. An yi a Sokoto, an yi a Kano. To yanzu suna da alumni, tsofaffin wancan yara da suka yi wannan, sun kafa ƙungiya. To Amerika za ta dinga bin diddigin sai ta ga sun zama shugabannin ƙasar nan. To shine ake ta mana, sunan shi YES. Aka kawo shi za a yi a Zamfara. To alhamdulillahi, ina cikin wata council da muka shura al'amarin. Ba sa so, su kuma suna ɗokin wai 'ya'yan za su tafi ƙasar Amerika. Ku dinga musulmi su dinga neman su zage kama akan wai kana kau da sharri, kana ɗoki za su tafi Amerika su zama Turawa. To sharrin da ake shirya mana ya fi gaban haka. Akwai wata ƙungiyoyin da ke ƙasan nan na ɓatar da mu da lalata mu da daƙile yawan mu. Duk duniya ba inda ake aika da ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar Najeriya. Yanzu duk ku san Action Aid ba, wadda aka kafa ta aka yi mata rajista a Netherlands. Ba ku san Pathfinder ba, ba ku san Futures Group ba, waɗansu ma ba su san UNICEF ba, waɗansu ba su san ƙungiyoyi na nan bila adadi. United Nations Population Fund duk da yawan ba ku santa ba, wanda tana nan ita yanzu wata doka take so na kare wai 'yancin mata a jihar Kaduna a kafa ta ƙarƙashin wata ƙungiyar kare haƙƙin mata, Rafa, wadda Fati Abdulsalam take shugabanta, wadda wannan Hawa Mahadi ita kuma take ita ce sakatariya. Kwanan nan suka yi taro, ni ma sun gayyace na ki zuwa saboda zuwan sharri ne. Za su yi amfani da sunanka ka isa, sai a jero sunanku ga wanda suka zo suka tabbatar, sai abin da suka ga dama suka yi, baka da iko. To gara karka je. Sharri iri-iri gayi nan ana gurɓata mu. Wannan maganin wannan shine gaskiya mu tsunduma cikin neman ilimin nan wurjanjan. To ina da sauran minti 5.
Yanzu wani wawa ina ganin shi yana wani magana a TikTok ne na gan shi, wai ce me kuke tsammani inda ba America bane super power? Idan da a ce ƙasashen musulmi su ne super power, da duniya ta daɗe da tashi. Haka ya fara. Su kaga na farko dai maganar shi akwai jahilci bayan biye ga san rai, domin yanzu da America take super power an zauna lafiya? Tunda ta zama super power ba a zauna lafiya ba. America ba ta taba zama babu yaƙi ba. Gashi na yanzu tun tana yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka, yanzu ta juya ta koma kan 'yan uwanta Turawa. Sannan wayan musulmi suka zama super power, za ka lissafa.
Me musulmai suka yi a lokacin? Babu wani abu, babu wani irin abu, babu wani tarihi da ya nuna ga inda musulmai suka kashe koda mutum 500,000 wanda suke Kirista ko Yahuda, babu. 500,000. Amma miliyan nawa aka kashe? To shi Hitler nawa ya kashe cikin Yahudawa? Yahudawa miliyan nawa ya kashe? Ya ce da Amerika ta ce yanzu ita ce superpower, amma ita ce ta je Venezuela ta kama shugaban ƙasar, sannan ta faɗa ƙarar a duniya, mu ne za mu dinga shige da fice game da man fetur da ke ƙasansu. Yanzu ba ta gama da wannan ba fa, yanzu ta koma yankin Denmark, Greenland. Yanzu ta ce za ta ƙwace wannan yankin. Wannan 'yan uwanta ne fa Turawa, amma za ta musu mulkin wa mallaka, wanda da su ɗin ake haɗa kai jiya a cutar da ƙasashen musulmi da kuma Afirka. Amma yanzu fa, wato ina wani addu'a da muke ta yi, Allahumma farriq jam'ahum, Allah ka gwara kansu. To wannan addu'an ne take aiki yanzu. Wannan gwara kan da kaga Allah yana yi tsakanin Turawa yanzu, kamun Allah ne fa. Yanzu yana so ya ƙwace Greenland. Amma at the same time da suka kuma a lokaci guda kuma suka ce za su kai Iran hari, za su kai wa Iran hari. Ita kuma Iran ta ce ba zan kai hari wa kowa ba, amma duk wanda ya taba ni zai ji a jikin shi. Karan farko da kan musulmi ya hadu, kuma da kan musulmi ya hadu, ku ga result ɗin da ya fita. Ta kai harin? Me ya hana kai haram? Saudiya bata ba da goyon baya ba, Qatar bata ba da wa goyon baya ba, duk wa'innan ƙasashen, Pakistan bata ba da goyon baya ba. A nan duka wa'innan ƙasashen musulmi da suke da faɗa a ji a duniya sun cure waje ɗaya kan cewa ba su yadda a kaiwa ba, kuma su yadda a yi amfani da airline ɗinsu ba a kai mata hari. To yasa dole Trump ya fito fa duk ɗaurin kanshi ya ce wai ya fasa kai harin. Da farko ƙarya ma ya fara, ya ce wai Iran ɗin ta turo tana nema a zauna a tattauna. Ƙarya ya fara yi na farko. Ka san propaganda suke da shi a duniya, da propaganda suke ci. Daga ƙarshe sai ya zo ya ce to ya fasa kai harin, sun jinkirta. Me jinkirin? Kan musulmi ya haɗu. Ya zala ce lan yadurrukum illa aza. Shi yasa Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Allah ya ce kar ku yi jayayya, idan kuka yi za ku watse, idan kuka watse sai ƙarfin ku ya tafi. Nan fa ba duk duniya ne aka haɗa kai ba, wasu ƙasashe ne kawai na musulmi suka haɗa kai suka ce ba su yarda wa a kai wa Iran hari ba. Kuma Iran ta ce kuma duk ƙasan da ta yadda aka ba da airline ɗinta aka kai mata hari zai zama under target ita ma, kuma za ta aika. Amma kuma ni ban ga laifinta ba, don ku kai ne haka za ka yi. Don duk ƙasan da ta ba shi yasa kaga ita America da ta san tana so ta kai harin, sai ta fara kwashe sojojinta da ke ina, Qatar da ina ne da Iraki, saboda ta san cewa idan Iran ta tashi ramawa nan za ta yi ta bombing, saboda ai ta ga abin da ta yi last fight da suka yi. Ta kai da aka kai mata hari sai ta hari ina, ta hari wannan base din sojojinsu a da ke Qatar. To ta san abin da zai biyo baya, sojojinta za a kashe. To yanzu ba wai dan Allah ne America ta kai harin ba. Me yasa inda ita ce din ashaddu wa abqa, ashaddu wa abqa din take jin kanta ita ce kuwa fawa a duniya, ba ce ta kamo Khomeini din ba kamar yadda ta kamo shugaban Venezuela? Ba zai kama ba ne. Kuma sun tabbata inda an buga yaƙin to ƙarshen Isra'ila ne ya zo, za a share su daga. Saboda ina rantse maka da Allah, in dai za a yi yaƙi within 24 hours, Iran za ta shafe Isra'ila, za ta shafe ta. Amma kuma wannan abin da kaga yana faruwa, wa'adi ne ke nema ya zo ƙarshe nasu, wa'adinsu ya kusa. Yanzu ba dan Allah ba sun haƙura, ba dan Allah ba. To amma wani ne zai zo ce wai inda a ce su ne superpower, inda musulmai ne superpower duniya, Ba za ta zauna lafiya ba. Yanzu dan Allah, suwa suka hana duniya zama lafiya? Yanzu da ba musulmai ne superpower ba, su ne superpower, duniya ta zauna lafiya? Ita kanta America ma bata zauna lafiya ba, bare ma wanda take shirin ta bawa kariya. Ita kanta bata zauna lafiya ba. Amma ka je ka duba lokacin da musulmi suka zama superpower, duniya zaune take lafiya. Suwa suka zo suka mana mulkin mallaka a Najeriya? Muna zaune lafiya suka zo suka mana mulkin mallaka. Kuma wannan wahalar da kaga muke sha a Najeriya da duk matsalolin nan, corruption, duk yana daga cikin mulkin mallakan Turawa har yanzu da shi wannan jahilin yake magana. Duk fa yana duk wannan wahalar da kake ganin muna ciki, duk da hannun America a cikin ta, World Bank da ka sani. Ba mu sani bane wai janye tallafin man fetur ba World Bank bane? Ita ce wanda a lokacin suka dinga wannan ɗin Buhari, suka dinga matsawa Buhari kan ce sai ya cire tallafin man fetur, ya ce shi sai dai in ya ban mulki. Mu mun san wannan abin. To yanzu kafin zuwan Larabawa da suka kawo addinin Musulunci Najeriya, ko kaza ba su kashe ba. Yes, ko kaza ba su kashe ba. Amma da Turawa suka zo kawo Christianity Najeriya, nawa mutane nawa aka kashe? Mutane nawa aka kashe? So still kaga babu kuma wata ƙasa da musulmai suke mata mulkin mallaka, babu ita. Amma yanzu ƙasa nawa ne Amerika take mulkin mallaka da Faransa? Amma ka gaya man ƙasar da Saudiya ko Qatar ko waye suke mata mulkin mallaka a yau, wace ƙasa ce? Babu. Amma sufa sun mamaye ko ina.